To yau ma dai karatun ba za mu yi da yawa ba, ina cikin wani uzuri, kila minti 40 haka sai mu haƙuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu na Kitabul Qada a cikin Muwatta'ul Imam Malik ko wasiya, za mu tashi babu ma yajuzu minan nuhli, wato babin abin da yake halatta na daga kyauta. Wato ana magana da irin kyautan da za a yi wa ɗan da aka haifa. Mun dai yi maganansa da yawa a baya. Hal nahalta kulla wuldika mislahu ko kulla waladika. حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عثمان بن عفان قال: من نحل ولدا له صغيرا لم يبلغ أن يحوز نحله فأعلن ذلك له وأشهد عليها فهي جائزة وإن وليها أبوه. Wato, kamar yadda muka sani, ƙa'idan kyauta shine hauzi a gaɗa. Idan uba yi wa ɗansa kyauta, dole ya zama ɗan ya yi hauzin, ya yi hiyazan wannan abin da aka yi masa kyauta don ya zama tabbatacce gare shi, ba sai bayan rasuwa ba a kalli wani gado ya ce dama baba ya bani wannan misali. To, amma idan ya zama yaro ne ƙarami, mun yi bayanin bambancin abin da yake kamar aƙar da abin da yake kamar dukiya. Misali, akwai abin da hiyazan shi mai yuyuwa ne, akwai abin da hiyazan shi sai dai ta hanyar ishadi da kuma kaman wasiƙa ko wani abu. Misali, in ya zama gona ce ya bashi ko fili ne ya bashi, kaga fili plot, hiyazan shi shine shaida da takaddu da sauransu, tunda ba abu ne wanda za a je in ba an gina an zauna ba ne. In kaman gida ne, hauzin shi shine zama a cikinsa. Ina fata mun fahimta. Idan uba ya ba ɗansa gida, amma kuma bai tashi a gidan ba, yana zaune a ciki, sai bayan rasuwan shi ya ce ai ya bani wannan gidan, to kaga ba za a yi itibarin wannan bayarwa ko saboda bai taslimin abin da ya bayar din ba. Sai dai idan ya sa shaidu, ya yi khat kamar da yadda za mu gani, to in wannan ne babu komai, za a imba'in ya shi. To amma akwai abin da hauzin shi mallakan shi ne, a karɓa ne, kamar kuɗi, kaga a shiga aljihu ne, ko wani gold ko makamantan wannan, a karɓa ne ya koma hannun wanda aka ba, shine hauzi ko. To amma in ya zama wanda za a ban kuma yaro ne ƙarami wanda dama in an bashi, wanda ya bashin ne zai kula masa da shi. Ina fatan mun fahimta. Ai ɗa baya da waliyi kamar ubansa, kowa ma zai bashi dama a ƙa'ida baban ne zai kula masa da shi. To sai zan ko baban ne ya bashi agogon gold misali. To kasancewan ya bar shi a hannun shi bai sallama masa ba, ya yi masa, ya riƙe masa wannan abin, kasancewan yaro ne ƙarami, to shine maganan da ake yi a nan wajen. Wato, shin za a yarda da wannan bayarwan alhali sharaɗin nuhl ya zama an yi hiyaza, an yi hauzi, wanda aka ba ya karɓa? To amma wannan wanda kuma zai bayar ɗin, wanda zai in ya karɓa ɗin bai kai ya riƙe ba, don haka wanda zai riƙe masan kuma shi ya bashi. Ina fatan mun fahimta. To shine yake cewa man nahala waladan lahu sagiran lam yablugh an yahuza nuhlahu, mutumin da ya ba yaro ƙarami wanda bai kai ya hauzi da kanshi ba, ya bashi kyautan wani abu, fa alana zalika wa ashhada lahu, fa alana zalika lahu wa ashhada alaiha, ya sanar da yaron cewa ya bashi kuma ya sa shaidu akan wannan, sawa'un rubutawa ya yi signing ko ya stamp ko kowane irin dai nau'in da ya rubu abu dai wanda zai zama a tawfiki ne, to yayi, fahiya ja'izatun, wannan kyautan za a tabbatar da ita, za a imza'inta, wa in waliyaha abuhu, ko da shi baban ya ci gaba da kula da wannan dukiya ko wannan abin da ya bayar din, tunda dai ya riga ya bayar, ya sa shaidu, an sani cewa na wane ne, to shikenan. Qala malikun: al'amru indana anna man nahala ibnan lahu sagiran dhahaban aw wariqan thumma halaka wa huwa yalihi annahu la shay'a lil ibni min dhalika illa an yakuna al-abu azalaha bi ainiha Aw dafa'aha ila rajulin wa ba'aha libnihi inda zalika ar-rajuli fa in fa'ala dhalika fa jaizun lil ibni. To za ga a nan kama akwai saɓani, amma babu wani saɓani. Wato na farko yana magana kaman misali a ƙar ko wani abu a hadisin Sayyidina Uthman. Wannan kuma ya ce Imam Malik ya ce lamari a wajenmu mutumin da ya ba ɗansa ƙarami gold ko azurfa sai ya rasu, alhali abin na wajen shi. To la shay'a lil ibni min dalika, dan baya da komai a wannan. Wannan na nufin in bai sa shaidu din an yi tausiki da sauransu ba. Illa an yakuna al abu azalaha bi ainiha, sai dai idan baban ya zama ya ware wannan abin da kanshi, watan ya ware abin ya aje a wani waje musamman wannan abin wane ne, amma ba shi kenan kawai yana da shago yana business sai ya ce wannan kazan na wane ne, kuma alhali bai ware wannan abin a ciki ba. Au dafa'aha ila rajulin wa ba'aha libnihi, ko kuma ya ba wani mutum ya ce ya aje wa ɗan nasa inda zalika rajuli, fa in fa'ala zalika fa huwa ja'izun lil ibni, idan ya aikata ɗayan waɗannan to wannan tabbatacce ne ga wannan ɗan. Wato dai abin da ake so a ce idan mutum yana so ya bai wa ɗansa da ya haifa abu, to dole sai ya sa shaidu akan wannan abin. Ba zai ce kawai ya bashi da baki kuma abin na hannunsa yana ci gaba da juyawa sai bayan ya rasu a ce kuma za a ware wannan abin daga cikin dukiyansa, sawa'un ya shiga cikin sulus ko ya fita, shi sannan a raba gado. A'a, sai dai dole idan ya ware wannan abin ya aje ya sa shi. Idan ba haka ba, ko a'a ya tabbatar ta hanyar stamp da ko misali a ce alkali ko makamancin wannan an tabbatar, ko lauyoyi an tabbatar cewa wannan abin na wane ne, to ko da yana hannunsa babu damuwa. Amma idan ba a yi haka ba to ba zai yi ba. Idan kuma kaman sukna ne, to sai ya an ga ya bar wannan gidan ya koma wani, amma ya ba shi gida kuma shi yake ci gaba da amfani da gidan, to wannan kyautan ba za a iya tibarinta ba. Babul itqi wal wala. Wato wannan babin yana magana akan itq da wala. Wato wala shine wanda yake majibincin lamarin mutumin da ya ‘yantar, wanda yake akwai alaƙa har yanzu tsakaninsu, har da ma alaƙan gado idan aka rasa waɗanda suke mafi cancanta da gado a kansa. To Larabawa kuma suna muhimmanta wannan dangantakan na wala ɗin, saboda wata hanya ce da suke ƙara yawaita danginsu. Wane su wane mawalin su wane ne, to haka za su ci gaba da zama wannan a maula ne na wane, wato maula sawa'un na shi mai gidan ko na shi a ‘yantaccen bawa ɗin. To da su da shi da zuri'ansa haka wala'insu zai ci gaba da zama ga wannan. Watan wala'i, menene wala'i? Watan loyalty shine wala. To zai zama su kaman loyalty ɗinsu ga wannan wanda ya ‘yantar da wanda aka ‘yantar ɗin. Babu man a'taka shirkan lahu fi mamluk. Wato wannan babin yana magana akan mutumin da ya ‘yantar da a kasonsa. Misali suna da bawa su fiye da mutum ɗaya, sai shi ya ‘yantar da kasansa a cikin wannan bawan. To menene za a yi a cikin irin wannan yanayin? حدثنا يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعتق شركا له في عبد فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم عليه قيمة العدل فأعطى شركاءه حصصهم وعتق عليه العبد وإلا فقد عتق منه ما عتق. Mutumin da wannan shine malamai suke kira al-muba'ab, ko mutumin da sashin shi aka ‘yantar da shi. Ka'idar a nan ita ce idan mutum yana da shuraka, wato mutane uku ko huɗu ko biyar suna mallakan bawa ɗaya, to sai mutum ɗaya ce ni na ‘yanta kaso na a ciki. To kaga wannan bawan sashin shi ya zama ‘yantacce, sashin shi ya zama bawa. To a nan dole akwai iskali, saboda akwai hukunce-hukunce wanda za su zama da iskal a ciki. Kuma wajen aikinsa ma kamar yadda muka faɗi a baya, zai zama ranakun waɗannan zai masa aiki, ranakun da yake nashi kuma yake ɗa za a raba ranakun.
To akwai dai wahala. Saboda haka sai Imam Malik ya ce a nan abin da za a yi, shi za a, saboda ya riƙe wala'in wannan bawan, ya zama shi ne maulansa. To shi kenan za a yi takwimin ragowan kuɗin bawan. To tunda kai ka yanta bawanka kuma kana da kuɗi, to ragowan abin da ya kama na kuɗinsa za a ƙaddara kuɗinsa naira miliyan 1 ne. Kai kana da ɗaya bisa huɗunsa. To kaga 750,000 za ka ba ragowan masu mallaka, shi kenan bawa ya zama ya ‘yantu, kai maulansa da ka ‘yanta shi. Idan kuma ba ka da shi, shi bawan za a sanya masa a kansa ya je ya nemo 750,000 ya baiwa waɗannan mutanen domin ya zama a ya ‘yantu. Idan ba haka ba kuma kaga shi kenan zai ci gaba da zama a muba'ad ɗin. Wa ataka alaihi al-abdu, to shikenan zai ba su hisasahum, zai ba su kasansu. Wa ataka alaihi al-abdu, sai bawan ya zama matsayin shine ya yantar da shi. Wa illa faqad ataka minhu ma ataka, idan ba a sami daman haka ba, wato baya da kuɗin da zai bayar ya yantar da ragowan abin da ya rage na wannan bawan, to shikenan ya yantar da abin da ya yantu kenan daga bawa. Qala malikun: الأمر المجتمع عليه عندنا في العبد يعتق سيده منه شقصا ثلثه أو ربعه أو نصفه أو سهما من الأسهم بعد موته، أنه لا يعتق منه إلا ما أعتق سيده وسمى من ذلك الشخص، وذلك أن عتاقة ذلك الشخص إنما وجبت وكانت بعد وفاة الميت، وأن سيده كان مخيرا في ذلك ما عاش، فلما وقع الإتق للعبد على سيده الموصي لم يكن للموصي إلا ما أخذ من ماله، ولم يعتق ما بقي من العبد، لأن ماله قد صار لغيره، فكيف يعتق ما بقي من العبد على قوم آخرين ليسوا هم ابتدأوا العتاقة ولا أثبتوها ولا لهم الولاء ولا يثبت لهم؟ وإنما صنع ذلك الميت هو الذي أعتق وأثبت له الولاء، فلا يحمل ذلك في مال غيره إلا أن يؤصي بأن يعتق ما بقي منه في ماله، فإن ذلك لازم لشركائه وورثته، وليس لشركائه أن يأبوا ذلك عليه وهو في ثلث مال الميت، لأنه ليس على ورثته في ذلك ضرر. ما شاء الله. الإمام مالك يقول: الأمر المجتمع عليه عندنا، lamarin da yake aka yi gamayya a cikinsa a wajenmu shine a cikin bawa wanda mai gidansa ya ‘yantar da wani sashinsa, watan shiks, wani kaso kenan, sawa'un sulusi ne na bawan ya ‘yantar, au rubu'in bawan ne, au rabi ne, nisf ne, rubu watan 1 over 4, ko nisf ne, au sahman min al-ashumi, ko wani dai percentage daga cikin percentage ya ‘yantar na wannan bawan a ba'da mautihi, bayan rasuwansa. Wato nan in ka lura, wancan ‘yantarwa ne a cikin rayuwansa, wannan kuma wasiya ne. Ina fata mun fahimta. Wancan ya ‘yantar ne yana raye, na ‘yanta kaza, wannan kuma ya ‘yantar ne in ya rasu, saboda haka ya zama wasiya. To kaga bambancin su kenan. Saboda ai yana da ikon ya ce ya ‘yantar gaba ɗaya tun yanzu, sai ya ce ya ‘yantar da percentage kaza na bawa in ya rasu. Ko? To, suka ce annahu la ya'tiqu minhu illa ma ataka sayyidu. To wannan ba abin da zai ‘yantu daga shi sai abin da wannan mai gidan nasa ya ‘yantar. In sulusi ya ‘yantar, to sulusinsa ne ya ‘yantu. Don mene? To za mu ji dalili. Wasamma min zalika shiksi, watan abin da ya ambata na wannan kason da ya ‘yantar. Wa zalika anna ataqata zalika shiksi inna ma wajabat wa kanat ba'da wafatil mayyit. Saboda ‘yancin bawan bai ‘yantu ba, wannan kason na bawan bata ‘yantu ba sai da ya rasu. Ko ba haka? Tunda wasiya ce. Ko lokacin da yake raye yana nan cikakken bawa, sai da ya rasu sannan wannan kason ya rasu ya ‘yantu. To kason kuma na ‘yantuwa, daga nan ne ka'idan a tilasta wa mai shi ya ba da kuɗi ya ‘yanci saura. Mun fahimta? A lokacin da wani sashi ya ‘yantu. Muna ganewa? Lokacin da misali mutum ne suke sharaka cikin bawa, sai ya ce na ‘yanta yau 19 ga watan Oktoba, sai ya ce na ‘yanta rabona a cikin wannan bawa. Kaga ai bawan yanzu daga yau Ya raban kasan shi ya zama ‘yantacce ko? To saboda haka daga yau za a nemi mai wanda ya ‘yanta ɗin ya ba da ragowan kuɗin don a ‘yanta ragowan bawan. To amma idan ya ce na yi wasiyan ‘yantar da wannan bawan nawa ko sashin shi kaza ‘yantacce ne, rabin shi ‘yantacce ne in ba ni da rai. To ai ran da ya rasu ne sannan rabin bawan ya zama ‘yantacce. Kuma a lokacin ne tilasta a kawo kuɗi a ‘yanci ragowa zai tashi, zai zo ko? To wa zai bada kuɗin? Ai ba ya da shi, ba shi ba kuɗinsa yanzu. Kuɗi na magada ne. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya wajaba a tilasta man dan shi ya ‘yantar ɗin. Ya riga ya rasu, yanzu bai da kuɗi, bai da kokobo, bai da komai yanzu. Masu gado ne ke da kuɗi. To tunda masu gado ne ke da kuɗi, kaga ba mai kuɗin da zai ‘yantar da ragowan kenan. To don haka ba za a tilasta wa magada a ce to kuma sai ku ‘yantar da. To shine kawai maganan da al-Imam Malik yake yi a nan wajen. Wa zalika anna ataqata zalika shakhsi inna ma wajabat wa kanat ba'da wafatil mayyit. Ai sai da ya rasu ne sannan tabbatan wannan yancin, wannan kason da ya ce ya yantar in ya rasu, sai da ya rasu sannan ta tabbata. Wa anna sayyidahu kana mukhayyaran fi dhalika ma asha. Kuma shi mai gidan nasa yana da yanci lokacin da yake raye, in ya so ya ce ya yantar da bawan ma duka, amma bai yi ba. Ko falamma wa qala itku lil abdi ala sayyidihi al musi lam yakun lil musi illa ma akhadha min malihi. To tunda lokacin da bawan ya zama ya yantu yanzu da rasuwan mai gidan, to mai gidan bai da haƙƙi cikin dukiyansa sai wannan abin da shari'a ta ce ta halatta muku tasarrufi a ciki na sulusi ko wannan ma akhadha min malihi, abin da ya riga ya wasiya din da shi shine kawai haƙƙinsa. Kullu ma zada ala zalika laysa lahu. Walam ya'tik ma baqiya min al-abdi. Saboda haka abin da ya ragu na wannan bawan bai zama ya yantu ba. Li'anna malahu qad sara li ghairihi, fa kaifa ya'tiqu ma baqiya min al-abdi ala qaumin akharin laysu hum mubtada'ul ataqa wala athbatuha. Yace saboda dukiyansa ya riga ya zama na wani, to ya za a yi a tilasta wasu waɗanda ba su suka fara ‘yantarwan ba, kuma ba su ce sun yadda da ‘yantarwan ba, a tilasta musu biyan ‘yantar da bawan da ba su suka ‘yantar da shi ba? Ba za a tilasta musu da dukiyansu, wata ana nufin magada. Wala lahumul wala'u. Kuma idan aka ‘yantar ɗin, har yanzu sunan shi maulan wancan wanda ya ‘yantar, ba maulansu ba su. Saboda haka kaga ba su da haƙƙin wala'i, wala yasbutu lahum, kuma wala'in ba zai iya tabbata gare su ba. Inna ma sana'a zalikal mayyitu wa huwa alladhi a'taqa wa uthbita lahu alwala'u. Saboda haka mamaci shine wanda ya rasu, shine dai ya ‘yantar da wannan sashin, kuma shine wala'i ya tabbata gare shi, shine za a kira maulan wannan koko wannan maulansa za a kira shi. Fala yuhmalu dhalika fi mali ghairihi, ba za a ɗauki wannan daga dukiyan wani daban ba shi ba a ce za a ‘yantar da ragowar wannan bawan. Illa an yusiya bi an ya'tika ma baqiya minhu fi malihi fa inna dhalika lazimun li shuraka'ihi wa warathatihi. Sai dai inda zai ce na yi wasiya a ‘yantar da na ‘yantar da kasonka, kaga yanzu ya ‘yantar tun a raye kenan. Sannan kuma na yi wasiya abin da ya ragu na bautanka na ‘yantar da 250 cikin miliyan 1 da muka yi misali ɗazu. Abin da ya ragu kuma na bauta naka na yi wasiya a ɗauka cikin dukiya na in na rasu a ‘yantar da kai da shi, wanda yake haƙƙin sauran mutane. To shi kenan kaga a nan wannan ya zama wasiya, sai a koma karatun sulusi. Matukan bai fita daga cikin sulusin dukiyansa ba, to za a zartar da wannan wasiya. Kuma shuraka ɗin ba za su ce mu ba mu yadda da wannan ‘yantarwan ba. Matukan an ba su wannan dukiyan, dole su yadda su haƙura, bawa ya zama ‘yantacce. Haka kuma magada ma ba za su iya cewa ba su yadda ba, su ma matukan ya yi wasiya kuma wasiyan ya faɗo cikin sulusi da shari'a ta zartar, to shi ma ya zama zartacce. Shine yake cewa fa inna zalika lazimun li shuraka'i wa warathatihi wa laysa li shuraka'ihi an ya'bau zalika alaihi. Kuma su shuraka ɗin wanda suke tarayya da shi cikin mallakan wannan bawan ba za su iya cewa sun ƙi ba su yadda ba. Wa huwa fi sulusi malil mayyiti, alhali kuma yana nan a cikin 1/3, watan bai fita daga cikin 1/3 sa ba. Matukan yana cikin 1/3 sa, to yana da haƙƙin tasarrufi a ciki, kuma magadansa ko shuraka ɗinsa ba za su iya cewa ba su yadda, watan partner su ne shuraka.
Li'annahu laysa ala warathatihi fi dhalika dararun, saboda babu wata cuta da za ta shafi magadansa tunda dai cikin sulusi ne da shari'a ta yaddan masa yayi tasarrufi da shi. Qala Malikun walau ataka rajulun sulusa abdihi wa huwa maridun fabatta itquhu wa ataka alaihi kulluhu fi thuluthihi wa dhalika annahu laysa bimanzilati ar-rajuli yu'tiqu thulutha abdihi ba'da mautihi لأن الذي يؤتق ثلث عبده بعد موته لو رعاش رجع فيه ولم ينفذ إتقه، وأن العبد الذي يبت سيده إتق ثلثه في مرضه يعتق عليه كله إن عاش، وإن مات أؤتك عليه في ثلثه، وذلك أن أمر الميت جائز في ثلثه كما أن ما أمر الصحيح جائز في ماله كله. Malamai kenan, Allah ya kara masu yarda. Imamu Malik ya ce yana so ya bambanta maka halin ‘yantarwan a halin rashin lafiya da halin lafiya, a halin wasiya da halin ‘yantarwa a lokacin da ake raye. Sai ya ce, da mutum zai ‘yantar da ɗaya bisa ukun bawansa a halin da yake rashin lafiya, fabatta itkahu, ya kuma zartar da wannan ‘yantarwan, wa ataka alaihi kulluhu fi thuluthihi, a kuma za a wato za a zartar da wannan ‘yantarwan kuma za a ‘yantar da shi gaba ɗayan shi a cikin sulusin dukiyansa, wato sulusin da aka yarda mutum ya tasarrufi da shi a halin rashin lafiya. Ina fatan mun fahimta. Ku tuna abin da makaranta a farko, idan mutum ya ‘yantar da shiksu daga cikin dukiyansa, daga cikin bawa, za a nemi shi ya ba da kuɗin da yana lafiya, za a nemi ya ba da kuɗin da za a sai ragowar bawan. In yana lafiya, ko da wannan kuɗin zai istihlakin dukiyansa duka, tun nashi ne, yana da tasarrufi, yana da haƙƙin tasarrufi a cikin dukiyansa gaba ɗaya. To amma sai ya zama yanzu a halin rashin lafiya ne ya ‘yantar da sashin bawan. Mun fahimta? To za a ‘yantar masa da ragowan sashin cikin sulusinsa da shari'a ta yaddan masa tasarrufi da shi a lokacin da baya da lafiya. Ina fata mun fahimta. Okay, good. Wadhalika annahu laysa bi manzilati rajuli yu'tiqu sulusa abdihi ba'da mauti. Yace wannan yana da bambanci da mutumin da zai ce na ‘yantar da ɗaya bisa ukun bawa na in na rasu a babin wasiya. Suna da bambanci. Wanda yana cikin rashin lafiya zai ‘yantar da ɗaya bisa ukun bawansa yana da bambanci da wanda zai ce na yi wasiya a ‘yantar da ɗaya bisa ukun bawa na bayan na rasu. لأن الذي يعتق ثلث عبده بعد موته لو عاش رجع فيه ولم ينفذ إتقه. Domin mutumin da zai yi wasiyan wani sashin bawansa cewa na ‘yantar da wani in na rasu yana cikin rashin lafiya, idan da zai rayu, ai bawan da zai warke daga wannan ciwon, ai bawan zai koma cikin rikko ko zai koma cikin bauta da kyau. Wa annal abda alladhi yabittu sayyiduhu itqa sulusihi fi maradihi, amma mutumin da mai gidansa zai zartar da ‘yantar da ɗaya bisa ukunsa ba a babin wasiya ba, yana cikin rashin lafiya sai ya ce na ‘yantar da ɗaya bisa ukunka. Shine abin da ake magana yanzu, ba in na rasu wasiya ba. Ina fatan mun gane. To a fi maradihi ya atiku alaihi kullahu in asha, idan ya rayu za a ‘yantar da bawan gaba ɗaya, saboda hadisin da makaranta na farko ko idan ya wasiya in na rasu na ‘yantar da kai, sai bai rasu ba, ya koma cikin bauta. Ba da lafiya, ciwo ya kama shi, ko mace mai ciki za ta haihu, ta kai wuce wata 6 kamar yadda makaranta a baya, sai ta yi wasiya idan ta rasu a wannan haihuwan ta ‘yantar da bawanta saboda tana da hukunci, ko matafiyin da zai shiga ruwa mai rikici yana tsoro, sai ya wasiya ya in ya rasu ya ‘yantar da wannan, sai ya isa lafiya, ai shikenan bawansa ya koma nashi, ko ba haka ba? To amma mutumin da yana cikin rashin lafiya kuma sai ya ce na ‘yantar da sulusinka, ya riga ya ‘yantar. Ina fatan mun fahimta. Sai ya dawo ya warke. Dole a tilasta shi ‘yancin ragowan da ya rage ɗin, gwargwadon wancan ƙa'idan da makaranta, in babu bawan ya je ya nemo kuɗi ya ‘yantar da kansa.
Ina fatan mun gane bambancin. Ba wani abu ne mai wahala ba, yana buƙatan kawai a natsu dai a gane. Wa annal abda alladhi yabitu sayyiduhu itqa sulusihi fi maradihi ya'tiqu alayhi kulluhu in asha wa in mata utika alaihi fi thuluthihi. Idan kuma ya rasu, to za a ‘yantar da bawan a cikin sulusi, matukan bai wuce sulusi ba, sulusin wasiya, to za a ‘yantar da shi a cikin wannan sulusin. Wa zalika anna amral mayyiti ja'izun fi sulusihi, saboda lamarin mamaci ana zartar da shi a cikin abin da bai wuce sulusi ba. A sulusu wa sulusu kasir, ko kama anna amra sahihi ja'izun fi malihi kullihi. Amma mutumin da ke da lafiya, idan ya ɗauki dukiyansa gaba ɗaya ya ce ya ba Malam Abdullahi, ba wanda zai ce dan ko yana cikakken haƙƙin haka, saboda yana cikin cikakken lafiya, saɓanin mara lafiya. Za mu haƙura haka nan insha Allahu. Idan akwai tambaya, tun na ce za mu yi minti 40, wanda ba zai wuce gaba ɗaya zuwa nan da ɗaya saura kwata ba zan tashi dole. Na'am, akramakallah. Na'am.
An daɗe ba a
huɗu ban jiyan nan. A yi tambayoyi cikin karatu gobe in Allah ya kamu, yanzu ina sauri ƙwarai.
Ok, to na'am.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maulaya, kaman yadda Turawa za su tafi sai suka ce sun yanta mu.
Yanda Turawa?
Da suka yanta mu za su tafi, suka yanta mu suka tafi.
Da bayi ne mu, ka ji ka?
To ai ba
Ba bayi ba ne.
A wani ɓangare haka ne, bayi ne.
A mu eh to a wani ɓangare na Fulani hala. Na bare bari dai ba bayi ba ne. A'a. Oh, yancin kai kake nufi na ƙasa. Ai wannan ba suna nufin sun maida duk 'yan ƙasa bayi ba ne, su ma ba su nufin haka.
Wai slave trade da aka ce an
Oh, an daina slave trade, daina slave trade. Ai ba 'yan tamu ba ne, mu ban taɓa zama bayi ba balle a 'yan tamu.
Na'am.
Ba wato kuskuren magana biyu ne ya haɗa ranka da.
Na'am.
Da Turawa za su tafi suka ce sun 'yanta ƙasashe. Wannan 'yancin kai ne, cin gashin kai ne na ƙasashe. Amma ba da Turawa za su tafi ba ne suka ce sun daina slave trade. Slave trade an daina shi tun kafin 'yancin kai na da yawa daga ƙasashen duniya. Saboda haka shi wannan ba wai Turawa ne, duniya ce ta haɗu, al'ummul mutahida, suka ce daga yanzu an dakatar da bauta. To wanne a ciki kake tambaya akai?
To, dakatar da bautar da aka yi.
To good, ina ji.
Shin yanzu bayan an dakatar da bautar zai yi kuma a sake samun wani bautar da daban? Eh.
To da Allah mu yi haƙuri da wannan tambayar ita kaɗai, mu amsa ta ita kaɗai. Sai a haƙura da sauran tambayoyi. Ya ce yanzu da aka ce Bature ya ce ya dakatar da bauta, shin zai yi a sami bawa? Wannan matsala ce ta saɓani. Matsala ce ta saɓani. Bauta dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da bauta. Alƙur'ani da hadisi, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da bauta. Ina fatan mun fahimci wannan. Alƙur'ani ma ya tabbatar da bauta ta hanyar faɗin cewa a ‘yanta bawa idan an kaza, tahriru raqaba, tahriru raqaba tabbatar da bauta ne. Cewa akwai bawan nesa aka ce a ‘yanta shi. Saboda haka wasu sai suka ce ba wani mai iko a duniya da zai zo ya dakatar da abin da Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar da shi, don haka ba wani wanda zai zo ya ce a'a bai halatta ba, ba za a yi ba, babu. Allah bai hana ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan fahimta ne na malamai masu girma a addini. To shi ma ɗaya fahimtan kuma na malamai ne, ba ruwa suka sha ba ko shayi suka yi wannan fahimtar, su ma malamai ne. Sai suka ce a'a, bauta ta tabbata an dakatar da ita. Suka ce ai dama in ka kalli maqasidu shari'a, in ka kalli manufan shari'ar musulunci, za ka ga shari'a ta zo, addinin musulunci ya zo ya sami Larabawa daga cikin mafi girman hanyarsu na arziki ko mutanen duniya na dukiya na mallaka, bauta. Amma duk Ƙur'ani in ka lura da sunna za ka ga samar da hanyoyin fita daga wannan bautan ne. Saboda haka baya cikin manufofin shari'a bautarwa. Abin da ke cikin manufofin shari'a shine cire mutum daga bauta ɗin. Matasta'battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Ga kuma hadisai nan da dama wanda suke nuna girman falalan wanda ya itqu raqaba. Good. Na ɗaya kenan. Sannan suka ce to mashin shi kanshi mas'alan bauta da ‘yantarwa da menene, shin yana cikin hukunce-hukuncen shari'a na asali ne Ko yana cikin abubuwan da ake kiransu al-ahkamu sultaniya ne, abubuwan da suna ƙarƙashin maslaha ne? Ana kallon su a cikin babin maslaha ne ko ana cikin kallon su a cikin babin hukunce-hukuncen shari'a na asali ne? Idan suna cikin babin maslaha na al'umma, na zamantakewa, to al'ahkamu sultaniya ɗin kenan, wato hukunce-hukuncen sarakuna, shugabanni suna da ‘yanci su yi tasarrufi a cikin abin da ya shafi wannan. Ina fatan mun fahimta. Ina sami lokaci zan ƙara bayani fiye da wannan akan daidai wannan gabar. Sarakuna, shugabanni suna da ‘yanci su doka akan abin da ya shafi abin da maslaha ce ta al'umma. Mafi girman misali, Sayyidina Umar da ya dakatar da raba ganiman Iraq. Lokacin da aka ribaci Iraq a yaƙi, Sayyidina Umar ya ce ba za a raba ganiman ƙasan ba. Ya ce aka raba kuma sauran al'umma mai za su samu? Shikenan kawai ku ɗaiɗaiku da kuka je kuka yaƙi, shikenan sai a raba muku duk ƙasan Iraki? Ba za a yi ba. Kaga shari'a ne, nassi ne ma ya umarni ya faɗi ma yanda za a yi. Amma Sayyidina Umar ya zo ya dakatar saboda ya kalli abin cewa shi rabon ganiman da duk abin da ya tattara da shi yana cikin babin maslaha ne. Saboda haka sarki na da salahiyyan ya duba, watan shugaban al'umma kenan. Yana da salahiyya, an ce shugaban al'umma a nan wajen kuma matsalan al-ijtihadul jama'i zai taso. Yana da salahiyyan ya duba, shine in aka ce al-ijtihadul jama'i shi kuma maganan parliament zai taso, maganganu ne wani yana kaiwa zuwa ga wani. Yana da salahiyyan ya duba ya ga menene maslahan al'ummansa wanda ya fi dacewa ya ijtihadi gwargwadon wannan. Dan haka sai suka ce shugabannin musulmai na duniya da su aka je aka yi wannan agreement ɗin, sun wakilci ragowar al'ummansu cikin duba maslahan al'ummansu cewan ci gaba da bauta ba maslaha ba ne, suka dakatar da shi. Don haka su a fahimtar su gwargwadon wannan ya zama dalili kenan na cewa tun da shugabanninku suka yadda an dakatar da bauta ɗin, to kamar irin wancan hana wanda Sayyidina Umar yayi ne na ganima, duk da nassi ya tabbatar da shi, don haka za a dakatar. Ku bani dama kuma in Allah ya da gobe in na ga da abin da zan iya karawa akai zan kara, saboda yau ba lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.